Wasi wasi.
Shin akwai abin da mutum zai yi ya guje wa haka?
Waswasi na shaitan dama yana zo ma ɗan adam da waswasi. Alasar misal, in kana cikin sallah ya dinga sanya ma waswasi, nawa ne na sallata ko makamanta haka, ko ya kawo maka waswasi na duniya, kai kamance kaza, kai ga kaza, yau an yi kaza. In za ka yi aikin alkhairi ya zo maka da waswasi, kakkai rage ba da kaɗan, yanzu in kai bai dace ba. In za ka tashi ka yi kiyamar laili, kai ko ma barci ba, kanka ciwo yake, kaza da kaza. In za ka zo gurin karatu, kai da Allah je ka zauna ka sha shayin ka. Wannan waswasi ne shaitan. Min sharri waswasil khannas, ya kasance ne yana zuwa mutane yana waswasi a ɓoye. To babban makarinka daga waswasin shaitan yawan azkar. Lokacin da shaitan zai maka waswasi ya yi taka'usi da kai akan aikin alkhairi, kana iya yin isti'aza sau uku. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim sau uku a ɓangaren ka na hagu. Ka iya yin azkar, ka karanta azkar da dama ga wanda aka shar'anta ma, ka iya yin karatun alkur'ani. Yawan yin azkar yana kore wasu wasu. Duk lokacin da zuciyarka ta kasance a raye take da ambatan Allah, bakinka a raye yake da ambatan Allah, to shi ɗin yana rage maka waswasi. Wannan shine babban magani na waswasi. Kuma yana daga cikin ababen da ke kiyaye mutum daga waswasi zama a cikin tsahara da tsarki. Duk lokacin da kai tsarki, kai tsahara, kai arwalla, kai sallah ko raka'a da sauran ladabuka ne na musulunci. Babban dai abu ne azkar. Shi yasa manzo Allah ya ce la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Kada harshenka ya gushe yana mai danye daga ambatan Allah. Ko da yaushe an harshenka ya zamto danye ne. Miyau da yake danyantar da harshenka ya zamto na ambatan Allah. Idan kowa ya ƙoƙari kiyaye wannan, insha Allah al'amarin zai zo da sauƙi. Allah ya taimaka, Allah ya sa alkhairi. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya sa cikin mizanin hasanatun mu. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhana.